Ka ji abin da ya faru game da wannan yaro.
Kai, abu bai yi daɗi ba.
Ni ma ban san ruwan zafi ba ne ba, ranka ya daɗe. Kuma matsa min Ranka ya daɗe, ban san ruwan zafi ba ne ba.
Kina ki daga baki ki ga yayin labai magana.
Kuma matsa min ya sai na ɗauko mai ruwa ya shiga ban ɗaki. A garin sauri na je na ɗauko mai ruwan zafi, ban sani ba na bashi.
Amma dai ina ganin a cikin harkan nan akwai ganganci, Malam Musa. Ya kamata ka yi wani abu.
A'a, ni zance na fa guda ɗaya ne, ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka. Kawai a raba auren Ilu da yarinyar nan, domin wata ran mai gaba ɗaya za a haihuwa da kayan ciki.
Wannan ya shige wai, Malam Musa, amma abin da kai ka zo kake faɗa mun saboda ka raina ni. Yanzu wannan kai wannan ƙarama aika aika ce. Da an yi aika aika babba, da yanzu duk garin nan, da yanzu jami'an tsaro suna nan su ne mana tsaro.
Gaskiya ne, ranka ya Kwarai kuwa.
Ko ba haka bane? Eh?
Haka ne.
To a yi haƙuri a mayar da ita gidansa ta kashe shi ko?
To manufar kenan.
To dai ina ganin ni wannan aure raba shi zan yi.
Kawai.
Shi kenan.
Malam Musa, ko kai me kace?
A'a, wannan yayi daidai fa.
To ni dai ina da magana.
Yi magana.
Allah baka lafiya.
Sannu.
Ko ma menene dai, ba abin da yake damun samuwa sai watan 7. Ko me ya same ta shi yake ja mata.
Haka ne, haka ne.
Ni a tatawa. A tawa ta wawa. A tawa ta masoyi na ƙwarai da gaske. A taimake ni, a yi mata nasiha, ta gane martabar abin da ta yi. Ta gyara halinta, mu koma mu zauna ta yi jinya.
Kai ka ci gidan kake yi wa mutane zancen shamuwa watan 7 ne ya ja mata, me yasa bata shiga kogo ba?
Kwarai ko.
Kaga shakkenci yanzu da gaba ɗaya ta babbake maka, ai da baka faɗi haka ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ranka ya daɗe, ni abin da nake so, nake roƙon a taimake ni.
Eh.
A yi min.
Na'am.
Tunda ina gaban hukuma ba zan iya aiwatar da komai ba.
Gaskiya.
Wannan ya shige wai.
To ina roƙonka, ina roƙon mai gari, dan Allah dan annaba a raba auren nan. Haihata haihata.
Ilu.
Gani.
Ka saki yarinyar nan, ba abokiyar zaman ka bace.
To ne in sake ta sai ka ce tinkiya kuma.
Akwai matsala zaman ku kai da ita.
To zan bi umarni baba, na sake ta saki ɗaya.
Kai ka ci gidanku, saki ɗaya ka kewaya. Allah ya taimake ka.
Eh.
Uku zai zuba mata rikis.
To ka ji abin da mahaifinka ya faɗa. Saki uku za ka yi mata rigis, haihata haihata.
Yallaɓai, ai abin da wannan yaro ya faɗa yana dubayya abin da addini ya ce. Yin saki ukun nan illa ne. Daga baya sai ya dawo idan kuma yana son nace zo ya samu dama.
Malam Garbati, abin nan saboda ba kai ya shafa ba, ni ya shafa. Kake faɗar haka.
Ba haka bane, malam.
A'a.
A malam.
Yallaɓai.
Yanzu da ka ce abin da Allah ya ce.
Na'am.
To, ai Allah ya ce a yi saki, amma idan da ƙwara. Kuma Allah ne ya ce idan aka yi saki, ko da da gaskiya, al'arhi gadansa na al'arhi na mulki sai ya girgiza. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Haka ne.
To, wannan tsakaninka da Allah babu ƙwara, ka dubi fa yanda yake tafiya a sutale.
To ƙwara guda nawa ga yaro dai harka a.
Ina zuwa, Malam Musa, da ta zo da ƙarar kwana ya za a yi?
Na ranka daɗe.
Ina jin ka.
Wannan abin da aka yi shine daidai.
Na'am.
Saboda ce ta yi rayuwar bawan Allah nan za a yi. Da shi da mahaifinsa, idan aka yi haka an cece su, an ceci addinin musulunci.
Shine gaskiya.
Ba san me zai ya dawo ba. To, shikenan.
Kai mata uku.
Baba, zan bi umarninka. Na ƙara mata ɗaya.
Kai ka ci gidanku. Ka kewaya. Uku za ka yi mata.
Ilu. Saki ɗaya bai ba, saki uku za ka yi mata cif cif jimilla a wannan gurin ba tare da ka tashi ba.
A to wannan shine
Ka ji abin da mai gari ya faɗa. Ka ji abin da mai gari ya faɗa.
Gara ku rabu da ita, haihata haihata.
To, saboda ta ɗan fara jin raɗaɗin al'amari.
Shikata.
Ba san wata zuciya za ta je ta riska nan gaba ba. Ba saboda tunani za ta je ta yi ba, na ƙara ɗaya.
Kaga, ai ukun nan da mai gari ya ce sai ka dire.
To, ka ji abin da ta faɗa da bakinta?
To Allah ka gani ba a cikin fushi zan yi sakin nan ba. Kar ka darrabe ni da ƙarin ƙauna fiye da wata na yi a baya. Ka darrabe ta ita ta ga suka da saki uku.
Alhamdulillah. Shi ke nan an wuce gurin. Amma da ka tsaya kana wani kewaye kewaye kana tsagina gini.
Shikenan.
Kenan.
Allah Allah ya daɗa sutura.
Yaro ya ce
Shikenan.
Allah ya daɗa sutura, godiya nake.
Amin. Amin malam.
Godiya nake yi.
Ranka ya daɗe.
Na'am, ina jin ka.
Abin da yake faruwa.
Bai ba ɗaga mai gari hannu.
Na ɗauki waya na kirayi mahaifinmu baya nan. Na gaya masa duk abin da ya faru. Baya gari.
To ina jin ka.
Na gaya masa duk abin da ya faru. Sai ya ce yana neman alfarma a yi haƙuri, amma idan ya zo zai zo ya bada haƙuri da kansa.
Yana neman alfarma.
To kaji. Abin da nake so yanzu.
Allah ya taimake Allah ya taimake
Ku shaida. Kai Malam Musa.
To.
Magana ta ƙare.
To.
Kai da yaranka.
To Allah ya To.
Kuna iya tafiya. Ita kuma yarinyar wannan tunda mahaifinku ne ya tsaya yake ya kafe ya aura mata abin da ba ta so, to a gaba ma zai kuma yi mata haka. Yanzu kafa ta kafa ta za mu koma a gidana, za ta je ta zauna ta idda, kuma sai na kafa mai shaidu wanda dole ne sai wanda yarinya take so.
Ka ji abin da mai gari.
Buri a buri yayin fa kama da mutum. Ni na san za a rina an sa wani mahaukaci.
Malam lafiya naga kana kallo na?
A lafiya kalau. Ta birni ko? Na san da ganin ke ce yar uwa Harira ko?
A ina ka san sunana?
Jiya na zo nan mun yi magana da mahaifinki. Muka yi magana da shi zai aura min ki, har ma dalilin haka na saki matata.
Lalle kai mahaukaci ne. Kawai dan wani ya baka shawara sai ka saki matarka? Karkari dai ka ce dan ba ta son ka ka sake ta ko? To ni kana da dahir a kaina cewa ina son ka, to wallahi tallahi ba na son ka mala.
Kin ga dakata, dama ba wajen ki na zo ba. Na zo wajen mai gidan. Ke in baki san ni waye ba, shi ya san waye ubana a garin nan. Na zo mi magana da shi tsakanin attajiri da attajiri. Ba wajen ki na zo ba, wajen sa na zo kin gama.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajara. Yawwa, sani. Yawwa. Bacci kike ne? To, wannan yarinyar da yake gani. Yanzu yanzu nan aurenta ya mutu akan wani hargitsi da ya faru. Saboda haka ni kuma na ga bai kamata na batta ta koma gidan mahaifinta ba, domin in tana can zai kuma yi mata auren dole. Kina ji ko Hajara?
Ina jin ka.
Saboda haka na kawo ta za ta zauna a nan gidan. Idan ta zauna har Allah ya sa ta gama idda ta samu miji, sai ke aurenta, shikenan an wuce wurin.
A wani gidan?
Nan gidan mana.
A nan gidan? A nan gidan? Amma kai da kanka ka san bana cin naman kaza, bana cin naman akuya, bana cin naman sa. Duk wata nama inda dabba ta mace ne ban ci saboda ban son kishiya. Ka san da wannan ko? Ka ɗauko mace ka min cikin gida? A nan gidan? To ba zai yiwu ba.
To yanzu Hajara, wannan duk maganar taki da kika yi, menene alaƙarta da zance na ko da maganar mu da magana da na zo da ita ta wannan yarinya?
Kaga ba abin da ya shafe ni, ba abin da ya shiga jikina, ba zan karɓe ta ba. Ba ta da gidan uba ne? Ko ba ta da gidan uba? To ta koma gidan ubanta.
Ranka ya daɗe. Ka yi haƙuri, na ga kamar zan kawo maka tarzoma cikin gidanka, ka bar ni in koma gidan mahaifina.
Ki yi shiru, na ce ba da ke ake ba. Ina Hajara?
Ina jin ka.
Kin san babbar kamata a garin nan, ni ne mai garin nan. A ce na yi magana biyu, ban yi daidai ba. Abin da nake so da ke, zan nemi alfarma. Wannan yarinya tun daga yanda muka yi a fada kuma mutane suna ganin kimata. Zan sa a nemo mahaifinta, zai zo zai zauna mu yi magana a daddale in kafa shaidu a kanta. Lalle in ta koma gidan ba zai aura mata wanda ba ta so ba. Saboda haka daga yanzun nan da nake magana nake so ki bani dama har a nemo shi.
Ka ga dakata, na kasa fuskantar maganarka. Me kake nufi tukunna?
Daga yanzu ɗin nan zuwa la'asar sakaliya.
La'asar sakaliya?
Kwarai da gaske.
A yi mai la'asar sakaliya?
Sai in sa a nemo shi, domin yanzu ya fusata ya bar garin ba baya cikin garin. Duk inda yake sai a je a nemo shi ya zo mu zauna a yi magana a daddale a gaban jama'a ta koma gidansa. Lalle ba zai kuma mata abin da ya mata da ba.
Karfe nawa kenan?
To yanzu dai gashi ƙarfe 10:30 zuwa kaman awa 6 kenan da ɗan mintuna haka.
Kaga, ni fa ba wannan zancen nake maka ba, zancen wannan yar nake maka da bar gidan nan shine magana da nake maka akai.
Haba Hajara, kin taba jin an yi cika uku rigis an koma sai ka ce a garin Arna?
To, bari ka ji. Na baka awa nawa? Awa 6. Awa 6. Ka tabbatar ta fita min a cikin gida. Saboda bana ƙauna in buɗe ido ganin awa 6 in ganta a cikin gidan nan.
Ranka ya daɗe, na ga kamar ba ta so, kamar da ni gidan mahaifina kawai.
Ba magana ki bace ishu.
Ka ji wani gulma da munafurci.
Yanzu dai tunda kin bani awa 6, na gode. Sai ta tashi ta shiga nan ɗaki.
Wani ɗaki? Ɗakin naka? Ɗakin naka? Allah ya sawwaƙe. Ta shiga ɗakin ka? Wallahi ba zai yiwu ba.
To ina za ta?
Ta tafi ɗakin baƙi da na soro.
Birgami?
Nan kuwa, nan na bata.
Bari mu je in kai ta sai in.
Eh? Ka nuna mata me? Zo ka wuce mu je ɗaki, ina da magana da kai.
Ke, da ke nake. A je a min shara, share min gida tas.
Kin yi kaɗan. Kin yi kaɗan wallahi tallahi kin yi kaɗan. Ke ni ba ganin mutuncin ki nake ba, bari in gaya miki. Bale ma ki yi tunanin cewa zan miki shara. Ke da kika sanadiyan barin mahaifiyata gidan sannan ki ce zan miki shara, kin yi kaɗan wallahi. Kin yi kaɗan.
Idan baki share ba kina nan zan sa tsoho zai share min gida tas.
Ina ruwana wannan ke damu.
Ya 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 ya
Kamar dai yadda na faɗa miki haka nake so.
ya aka yi ne?
Ayyo. Wallahi babu kuma ina dai ina ka san zancen mata.
Ana ba ya buya.
Daga harshe ake. To shine muke tattauna da ni da ita, ka san shawara tsakanin ya da uwa.
Haka nake so. Ƙwarar dole dole sai mana.
Wallahi.
Ina ta bani.
Gata.
Gani baba.
Maganar yaron nan da ya kawo wancan aurenki wanda na haɗa ku da shi, to fa ya zama mijinki, za a ɗaura aure.
Taɓin. Wallahi baba ba zai yiwu ba.
Eh,
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Gidan baba Alhaji zan koma.
baba
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Taɓin.
gidan baba ƙauren maka za ki koma, ba baba Alhaji ba. Ki koma gidan baba ƙauren maka. Ke ki fita ki ido na wallahi.
Wallahi tallahi baba ba zai yiwu ba.
To
Wallahi ba zai yiwu ba.
Za mu sha biki ashe a matsayina na uwa.
ina kike? Wannan yarinyar zan maganinta. Kuɗin nan suna zuwa. Zan sa a rushe gidan nan gaba ɗaya. In kiga an tantsama gini.
Shi kenan.
Eh, yanzu ke ma abin da zaki gidan ku can, gidanku ki aika katti su rushe shi.
Eh. Ƙarti su rushe mana gida.
A to a gini.
Baban mai kwana a ina?
A ginawa za a yi sai su dawo nan.
Oh.
Su dawo nan.
Oh.
Ki aika da su goben Allah ya kai mu. Ki sa a rushe.
To shi kenan.
Inda makota ma su ma a hatsina su duk a rushe.
Baban su ya kwana a cikin wani.
Ya kin ji dai.
Naji.
Yawwa, makota kuma shi ma a rushe, su rushe gidan duk a rushe. Ke ko ba ka so ki aure ki aure ki.
Da ke da babanki duk sai na yi maganin ku da ɗaɗɗe.
A Ilu, a ka gode ya Allah, Allah ya tsare ka.
Daman tun da na ji wannan matar ta kan da yake ba ɗan alheri ba, tunda tana ta a yi sauri a fita, na ce to akwai lauje cikin nadi. Billahi lazi. Allah ya taimake ka ma iya ruwan zafi ne. Ni daga jin muryar ta kasan mu mun yi zama a agumale. Duk wani kan iskanci kan tsiya mun sani. Billahi lazi. Saboda to haka dan Allah, tun da Allah ni ban taɓa ji ba saboda ɗaba ɗaya a ce aure kwana ɗaya an rabu.
Saboda haka Allah ya raba lafiya kuma ya raka taki gona mangala ta huta.
Da har ka san da na ce mata ai sai sabu zo ni. Daga ta ce mu dai mu zo nan ce to wannan za ta zo na ka.
Ai ko ni kini kiri da muzu na ganshi ganin annabin tsohuwa wannan laujan.
Allah tsare na gaba.
Amin. Me kenan? Me kenan?
Gobara ta kama kauye mu baki ɗaya. Gobara, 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 gobara na ce. Biyu, gobara.
Kai Ilu, kai kana ta ina?
Na ta bango, gobara za ta biyo ƙasa ta ci bango ne?
Ilu, mu tafi mu nuna kanmu, mu nuna jarumai ne mu wa 'yan ƙauye na agaji.
Ka yi kalmar shahada ka tafi ka haɗa cikin kara ka bata makami na gari. Ka ji abin da na gaya ma, ina fatan ka yarda.
Wai wace ce nan?
Ya wuce bala mata ka ne?
Au, ita ce?
Ita dai.
Balama? Na'am. Na'am. Balama? Balama?
Kada ya kaje ka fasa min gini.
Balama?
Gani nan, gani nan, gani nan.
Kina ta ina Balama? Balama?
Ka ƙyale ta. Da wani irin za a ganta balle ma kai mata duka.
Iya kake.
Ke da wasu.
Ƙarya kake.
Ke da wasu. Da wasu.
Da kai nake.
Da ni?
Eh.
Da ni?
Eh.
To bari.
Na kike? Gani nan.
Na kike?
Ko yanzu dai an sha wuya. Allah ko yanzu an wahala.
Ni ma ko zan wahala.
Kuma kun ga tafiya ta.
Mun ji tafiya ki dai.
To sai an jima.